Tsohon ministan Mohamed Bazoum, wanda aka fi sani da Kassoum Moctar, ɗaya daga cikin tsohon 'yan siyasa na jamhuriyar Nijar, ya kawo gudunmuwar shi a wannan babbar ma'aikata wadda gwamnatin ƙasar Nijar ta ware domin duk wani ɗan ƙasa ya je ya miƙa gudunmuwar shi. Kassoum Moctar dai ya ce ya amsa kira ne wanda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a jihar Tillaberi a garin Tera, yayin da ya kai ziyara, inda shugaban ƙasa yake cewa da za a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar zai iya ba da dala 20 a duk wata, za a tara maƙudan kuɗaɗe wanda za a iya sayan kayayyakin gudanar da yaƙi da 'yan ta'adda a cikin jamhuriyar Nijar. Kassoum Moctar dai tun bayan da aka gudanar da juyin mulki, Kassoum Moctar baya a ƙasar Nijar, wasu suna cewa na ƙasar Najeriya, amma ba a ma san inda Kassoum Moctar ba yake. Sai a wannan rana kwatsam aka ga Kassoum Moctar a babban birnin Niamey, inda ya zo wajen wannan babban gida inda ya kawo gudunmawarsa kamar yadda za ku shi. Kassoum Moctar dai yana ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa na jamhuriyar Nijar wanda tsohon minista ne a gwamnatin da aka hambarar ta Mohamed Bazoum. Kassoum Moctar ya tabbatar ma manema labarai cewa ya amsa kiran shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ne bayan ya yi duba da cewa wannan ƙuduri fa da a ce duk 'yan ƙasa za su gudanar da shi, lalle zai kawo babban ci gaba a fannin yaƙar ta'addanci a cikin jamhuriyar Nijar. Kamar yadda za ku ji a cikin rahoton wanda Kassoum Moctar ya faɗi, za ni samu cikakken wannan rahoto a cikin hirar da yi inda yake shaida ma manema labarai dalilinsa na kawo wannan gagarumar kyauta. Kassoum Moctar ne ya kawo jikka 100 ya zuba a cikin wannan asusu wanda ake tallafa ma sojojin ƙasar Nijar da kuma duk ma wasu abubuwa da ake buƙata a cikin ƙasar Nijar, ana siyan su ne ta wannan tallafi da 'yan ƙasa suke bayarwa. Tun bayan kiran da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi, wannan kira dai za a iya cewa ya samu karɓuwa ga hannun al'umma 'yan ƙasa na gari masu son ci gaban ƙasa, wanda suka ce za su iya ɗaukan nauyin ƙasarsu. Wasu ma sun yi alƙawarin cewa duk wata za su riƙa ɗaukan ma wasu mutane da dama nauyin dala 20 20 wannan, inda suke cewa dala 20 mecece idan ka taimaka ma ƙasarka da dala 20? Ka yi lissafi ga ƙasarka abubuwa nawa ta maka wanda kai ba za ka iya biyan ta ba. Dan ka kawo ma gudunmuwa a ƙasarka ta dala 20 a wata babban ci gaba ne, kuma za a gudanar da ayyukan da za su kawo sauye-sauye a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Mutane daga ɓangare da dama fa suna ci gaba da ba da gudunmuwarsu a ɓangarori daban-daban daga cikin ƙasa da wajen ƙasa. Wasu al'umman ma suna haɗa wannan gudunmuwa ne ta familin su, su kawo ta shekara 5, wasu ta shekara 6, wasu ta shekara 2, wasu ta shekara 3, domin kawo sauyi a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Yanzu ba zan cika ku da ɗumi ba, sai mu je mu saurari jawabin da Kassoum Moctar ya gabatar a lokacin da yake miƙa wannan gudunmuwar tasa a wannan rana yau, ranar Juma'a 17 ga watan Oktoba na shekarar 2025. Amma kafin nan, kar da ka manta, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. A sha saurare lafiya.
En réponse à l'appel de Téra du président Tchiani, j'ai remis ma modeste contribution de 100 000 francs à la présidente du Fonds pour la sauvegarde de la solidarité pour la sauvegarde de la patrie, Hajiya Raki. Et j'invite tous mes concitoyens de campagne comme des villes à répondre à cet appel citoyen de solidarité du président de la République. Le Niger, c'est de la symbolique. Et le Niger que nous rêvons pour nos enfants sera à la hauteur de nos sacrifices. Merci.
Merci beaucoup. Kassoum Moctar da ya fara da cewa a ƙoƙarin amsa kiran shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani wanda ya gudanar a garin Tera a jihar Tillaberi na cewa da za a ce duk wani ɗan ƙasa zai kawo gudunmuwarsa ko da ta dala 20 ce, za a samu kyakkyawan sauyi. A yau ga mu mun zo mun kawo gudunmuwarmu ta jikka 100 a sa a cikin wannan gidauniya wadda za a gudanar da ayyukan da za su kawo ci gaba a cikin ƙasarmu. Don haka ina kira ga matasa na ƙasar Nijar da al'ummar ƙasar Nijar mu goyi bayan wannan kira da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi, mu ba shi goyon baya dangane da wannan al'amari wanda ya sa a gaba na kawo sauyi a cikin ƙasar Nijar. Ya ƙare da kalmar cewa na gode. Shin ya kuke ganin wannan gudunmuwa da shahararren ɗan siyasan nan na ƙasar Nijar wanda aka fi sani da Kassoum Moctar? Tun daga lokacin da aka gudanar da juyin mulki a ƙasar Nijar, su Kassoum Moctar suna ɗaya daga cikin wanda suka nuna goyon baya ga waccan gwamnatin ta Mohamed Bazoum. Daga baya kuma an ji Kassoum Moctar ya fito yana wasu bayanai wanda suke nuna da cewa a yanzu fa yana goyon bayan Wannan gwamnatin, yana goyon bayan abin da wannan sojawa suke yi a cikin ƙasar Nijar. A yau dai gashi Kasim Muktar ya nuna goyon bayan shi, har ya zo shi ma ya ba da gudunmuwar shi ta jikka 100 a cikin ƙasar Nijar, kuma a babban birnin Niamey, inda ya kai wannan gudunmuwa da kanshi a babban gidan nan wanda aka ware inda ake gudanar da duk wasu taimako ga duk wanda ya so ya kai nasa taimakon. Kasim Muktar ya zaɓi zuwa ne da kanshi tunda akwai lambobin da aka ba da, mutum zai iya ba da gudunmuwar shi kuma a san wane ne ya tura ta. Amma Kasim Muktar ya nuna shi da kanshi ya je wajen wannan wuri domin ba da tasa gudunmuwa, inda ya yi misali ne ga 'yan ƙasa da dama da cewa ya kamata a ce dukkanin wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasar Nijar ya kawo tasa gudunmuwa a wannan wuri. Shin ya kuke gani wannan al'amura da suke faruwa tsakanin Kasim Muktar da shugabannin ƙasashenmu? Kasim Muktar dai yanzu fa ya nuna tsantsa yana goyon bayan waɗannan dakarun sojoji na ƙasar Nijar wanda suke gudanar da mulki a yanzu haka. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan rahoto da muka haɗa muku. Kar da kuma ta kuna sauraron wannan rahoto ne daga channel mu ta Nijar Labari TV. Idan yau ne ka fara zuwa, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Mun bar ku lafiya, sai mun gama a cikin wani faifan bidiyo.